Yanzu ya ake ci?
Ai wannan haihuwa ta Ladidi, Ubangiji Allah dai ya sauke ta lafiya, amma abin ya zo da matsala wallahi.
Yanzu to me abin yi?
To abin da za a yi dai shine addu'ar dai. Addu'a ai makamin mumuni ce.
Gaskiya ne.
Da zuwa zan yi wurin malam ya ƙara yo mata rubutu a sa mata a gani a bata ta sha a ga abin da Allah zai. Amma dai yanzu ina zuwa.
To shikenan.
Ina zuwa.
Yawwa. Ta sauka?
Ta haifi ɗanta namiji, namiji.
Ah, to alhamdulillah, alhamdulillah.
Amma Allah ya yi mata rasuwa ita kuma.
Me? Ladidi ta mutu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Ladidin ta mutu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Ladidi ta mutu? Ta mutu Ladidi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illallah
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Ladidi ta mutu? Shikenan ta mutu ta bani. Ladidi! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Ladidi ta mutu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu ta mutu?
Sai haƙuri fa. Ya kamata ka sani irin wannan damuwa da kukan da kake ba zai amfana mata komai ba. Ka sani abin da take buƙata daga gare ka kawai yanzu addu'a ce. Ita kaɗai take buƙata daga gare ka.
Aminu, kai dai kawai bari. Wallahi Aminu, ni kaɗai na san irin halin da nake ji a cikin zuciyata. Aminu, ina ma a ce ba Ladidi ta mutu ba, ni ne na rasu.
Ah, sha, sha. Ya za ka dinga faɗa irin wannan da hankalin kake irin wannan maganar? Ka sani fa a matsayin mu musulmi ne, kuma a matsayin mu na musulmi duk abin da ya same mu ya kamata mu yi imani, mu sani daga Allah ne. Ya kamata mu sani cewa duk abin da ya same mu haka Allah ya tsara kuma shi ya san daidai. Ka yi haƙuri, Allah baya barin wani don wani ya ji daɗi. Wannan haka yake.
Inna lillahi wa inna.
Dama na zo mu yi wata magana da kai ne, ina so mu ɗan tattauna.
Ina jin ka.
Yanayin jikin naka ne ya ƙi ya sauya, ba ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Nake tunanin ya kamata mu je asibiti a duba jikin naka mu ga me yake faruwa.
Ba zan je ba Aminu.
Ba za ka je ba kuma? Saboda me?
Ba zan je ba Aminu. Domin kuwa asibiti ba su da maganin mutuwa. Ni na san Aminu, mutuwa zan yi.
Ba za ka mutu ba abokina, insha Allahu za ka tashi, in Allah yadda. Musa, cuta ai ba mutuwa ba ce, insha Allahu za ka rayu.
Ni dai kawai ina neman alfarma a wajenka.
Ina jin ka.
Don Allah, Aminu, mutuwa zan yi. Ga gali nan, idan an yaye shi, ka ɗauke shi amana, tamkar kai ka haife shi. Aminu.
Insha Allahu ma za ka tashi, za ka rayu da shi har abada. Ka daina irin wannan maganar. Cuta ba mutuwa ba ce, insha Allahu za ka tashi. Ba na so in ji kana irin wannan maganar wallahi.
Aminu, ba zan tashi ba. Ni dai kawai don Allah, don Annabi, ka riƙe min shi tamkar ɗan da ka haifa. Ka riƙe shi ya taso a wajenka.
Insha Allahu za ka tashi, babu abin da zai same ka. Insha Allahu za ka tashi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Musa, Musa, don Allah, don Allah, ka daina irin wannan magana, ba abin da zai same ka. Musa, sannan Musa, ba abin da zai same ka, insha Allahu za ka tashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai cuta ba mutuwa ba ce.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musa, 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illallah.
Musa, ba abin da zai same ka. Ba abin da zai same ka Musa.
Muhammadu Rasulullahi.
To, na san dai kin san dangantakar da take tsakanina da mahaifin yaron nan, wato marigayi Musa. Kusanci na da shi ya sa lokacin da zai rasu ya nemi alfarmar in riƙe masa wannan ɗa. Tamkar ni na haife shi ya taso cikin ‘ya'yana ba tare da nuna bambanci ba. To, wannan ya sa nake ganin a matsayinki na uwa ya kamata na sanar da ke abin da nake da niyya. Na ɗauko yaron nan ne domin na riƙe shi kuma na ba shi kulawa a matsayina na mahaifi. Ba sai na yi mana tuni akan falalar riƙe maraya a addinance ba.
Haka.
Mun sani duk wanda ya riƙe maraya ya tallafe shi, shi ma Allah zai taimake shi.
Haka ne, haka ne.
Abu ne wanda yake akwai ɗimbin lada a ciki. Kuma ina da yaƙini da a ce Musa na riga shi mutuwa zai iya riƙe ‘ya'yana kamar yadda ni ma nake da niyyar riƙe wannan nasa ko ma sama da haka. Saboda mutum ne wanda akwai shaƙuwa tsakaninmu da shi kuma ya ɗauke ki ke ma a matsayin mahaifiya. Shiyasa nake ganin ya kamata na sanar da ke ga abin da nake da niyyar yi.
In ban da abinka, ai ba nema ya kamata ka zo neman shawara gurina ba. Ai matarka ya kamata ka nemi shawararta. Ni da na san ku tun kuna yara kuna ƙanana. Menene ban sani ba?
Ina inda ita wannan sha ba na jin ko ba na jin ta insha Allah.
To ni dai idan dan ta ni ne, ni ɗan nan da sai a bani shi ma in riƙe shi.
Eh. Sha'awar da muke yi na kamar kin ga yadda ya so a ce yaran sun taso a gabanmu, yaron ya tashi a gabanmu, yasa nake so a bar mu mu riƙe shi ɗin, mu ba shi wannan kulawar ya ji kusanci na mahaifi. Shi yasa nake ganin a kamar yadda nake kyautata zaton komai Musa zai yi wa ‘ya'yana, to na fi so na ga Gali ya tashi a gabana in ba shi cikakkiyar kulawar da ya cancanci samu a matsayin shi na da insha Allah.
To alhamdulillah, to alhamdulillah. To Allah ya saka da alheri.
Amin umma.
Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
To bari ki je in gaya miki. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Riƙon maraya wahala ne da shi. Amma idan ka haƙura akwai lada. Ki yi haƙuri da zama da shi, kin ji ko?
Insha Allah zan riƙe shi kamar yadda zan riƙe dukkanin ‘ya'yana da yardan Ubangiji.
Alhamdulillah. Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah.
Amin summa amin.
Allah ya miki albarka.
Amin umma, mun gode.
To, in kun ji ya gundure ku a can, ku rinƙa turo min shi. Ni ma idan ya gundure ni sai in maida muku da.
Har aka kai ga gundura ina.
Yi mana, ai yaro kenan.
To insha Allah, insha Allah ba zai gagara ba.
To Allah ya muku albarka.
Allah ya. Amin ya Allah.
Ka tabbatar min cewa ni ina da matsayi a gurin ka zo neman shawara guri.
Haka ne inna.
Na gode sosai.
Mun gode, mu ne da godiya.
Na gode, Allah ya ma albarka.
Amin ya Allah.
Na gode.
Amin ya Allah.
Allah ya saka muku da alheri. Allah ya muku albarka.
Mutunci, mutunci.
Shi kenan, na gode. Na gode. Na san matsayina da ka bani, na karɓa, na gode.
Eh, ha, Mutunci madara ne shi da ya zube ƙasa ba kwashe shi. Na ɗan waƙa ruwa na zuma ne, na ɗauka mutunci jari ne. Yaguna sun canza hakan ne, na sa hannu rami an dartsewa. Mutunci, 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 mutunci. Na ɗauki amana.
Yaya dai? Me ya faru ne? Zo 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 nan. Ke kin cika neman zo nan, tashi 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 tashi, zo zo zo, tashi. Zo, kaji? Zo ka zauna nan. Me ya faru? Kin ganki ko? Baki san yayanki ba ne? Ki daina neman faɗa, ba shi haƙuri, ba shi haƙuri, ba shi haƙuri, ɗago kanki, ɗago kanki, ba shi haƙuri. Ban ji ba, ba shi haƙuri. To kai kuma fa.
Ka haƙura? To ki daina neman faɗa, ku tashi ku je. Allah ya muku albarka, kun ji? Kai, yaran nan, yaran nan, Allah ya shirya.
Mutunci madara ne shi, da ya zube ƙasa ba kwashe shi. Na ɗauka so ruwa na zama ne, na ɗauka
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wai ba kowa a gidan? Salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina fa lafiya?
Wai me ke faruwa ne? Na ganka da a ruɗe ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha'a.
Dan Allah ka gaya min me ke faruwa.
Ha'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya Aminu ne mota ta buge shi.
Eh? Mota ta buge shi?
Mota ta buge shi.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garin Yahiya.
Ai yanzu ba ma haka ba. Wallahi hatsarin yayi muni da yawa. Dan yanzu yaya Amina Allah ya masa rasuwa.
Inna lillahi wa inna.
Ha, lafiya? Salam, wai ba kowa a gidan ne? Wato bai kamata a ce ki sa damuwa a ranki haka ba. Kuka, kuka, kuka ko da yaushe. Ai duk mai rai mamaci ne. Haƙuri za ki sa a ranki. Kar ki je ki sa wa kanki wata cuta kuma ta daban. Shi mamaci ba abin da ya fi buƙata irin addu'a. Amin ya Allah, to haƙuri za ki. Amma kuka ko da yaushe ba zai miki maganin wannan baƙin ciki ba. Dole ne za ki sa abin a ranki. Amma kukanki shi zai sa wa'annan yaran su ma za su iya shiga damuwa. A yanzu ne ya kamata su samu nutsuwa. Mu dai fatanmu mu yi addu'a Allah Ubangiji ya dubi maraicinsu.
Amin ya Allah.
Ya dubi maraicinsu, amma kuka ba inda zai kai ki. Da haka ki yi haƙuri. Ni ba abin da zan faɗa miki sai dai in ƙara baki haƙuri, ki yi haƙuri.
Na gode.
Sannan kuma in akwai wani abu da kike buƙata ko menene sai ki sanar da ni, insha Allahu sai in kawo miki shi.
Ba komai, muna da komai na kayan abinci, saboda maƙota da suka kawo mana gudunmawa.
To shikenan. Umma ta ce na gaida ke, ita ma insha Allahu tana hanya za ta zo.
Na kawo ta lafiya, ka ce mata ina gaishe ta sai ta zo.
Ki dai ƙara yin haƙuri, ki ƙara yin haƙuri. Haƙurin nan shine mafi cancanta. Ki yi mai addu'a Allah Ubangiji ya sada shi da annabin rahama. In kika yi mai wannan shine ƙarshen gata, ba wani gata da ya kai wannan. Allah ya masa rahama, Allah ya sa aljanna makoma, Allah ya sa annabi ya cece shi. Ki ta istighfari, ki ta hailala, ki dinga yin abubuwa, ki hadiya ga ma'aiki wato annabi Muhammadu shugabanmu sallallahu alaihi wasallam, hadiya ga shi Allah ya kai ladan kabarin shi. To in kika yi mai haka shine ƙarshen soyayya, amma kuka ba soyayya ba ce.
Ko da yaushe ina cikin masa addu'a. Ina mai addu'a Allah ya sa ya dace da rahamar Ubangiji. Allah ya sa yana cikin gidan aljanna Firdausi.
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Shi mamaci baya son kuka. Addu'a ita ce mafita. Ki ɗaga hannu ki roƙi Allah Ubangiji ya masa afuwa, Allah ya sassauta masa. Abin da mamaci yake buƙata kenan.
Ina mai addu'a ko da yaushe. Fata na Allah ya sa ya dace da rahamar Ubangiji.
Amin ya Allah, amin, amin.
Nan da na saki Allah ko ba kya buƙatar gama shi da wuri ne.
Goggo yi fa nake yi.
Shafa da yi kike da tuni baki gama ba. Abu tun ɗazu. Eh? A ce mutum sai ka ce wanda kwai ya fashewa a ciki. Eh? Ɗan aiki bai kai ba bai kawo ba. Amma kina ta ɓata wa kanki lokaci.
Salamu alaikum.
Alaikum salam a'a.
Gwaggo.
Sani da zuwa. Sani da zuwa ɗan albarka. A'a alaikum salamu.
Hajiya Gwaggo.
Sani da zuwa.
Kuma magana nake ta ji har a waje. Me ya faru?
Shafa'a da dan ga maka tunda na dora mata na aje mata turmin nan nace ta daka mun wala har yanzu ba a gama dakan nan ba. Sannu da zuwa.
Ko da yake ba zan shiga tsakanin ku ba, babu ruwana. Gashi.
Duka wannan nawa ne?
Ke kaɗai ba?
A'a. Ban da Shafa?
Naki ne ke kaɗai. Ita ma zan kawo mata nata.
To Ubangiji Allah ya maka albarka.
Amin dai.
Allah Ubangiji ya maka albarka. Kai, amma dai na gode. Sannu da zuwa. An zo dai lafiya. To barka na.
Yau ba ai kunun ba ne ba?
Yo ina kunu ga ta nan har yanzu dan daka ne ya gagare ta. Bare har ai kunu har ta tafi talla. Yau kunun nan da yau ba zai samu ba.
To. Gwaggo.
Na'am.
Albishirinki.
Goro.
Fari ko ja?
Haba. Ai dai duk wanda kace kana so shi zan baka. Idan farin kake so zan bayar, in jan ne ma zan bayar.
Duba nan. Result ɗina ne na makaranta ya fito. Saboda haka komai na cinye.
Dan Allah. Allah na gode maka. Allah na gode maka. Kai tashi. To kai, in ban da abinka, ni da ba 'yar boko ba, ka kawo min takarda.
To inna, duk da baki boko ba, ai ki kalla ma ki yi addu'a, ai farin ciki ne. In ba ke ɗin ba to wa zan ba wa gare ni in ba ke ba.
Haka ne. Haka ne, gaskiya ne. To Ubangiji Allah ya mata albarka.
Amin amin.
Kai ma da ka zauna kai karatun Allah ya ma albarka.
To amin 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 amin.
Yanzu wannan menene wannan? Wannan da meye da meye wannan?
Wannan duk sakamakon abubuwan da na ci ne gabaki ɗaya aka bani makin ɗinsu.
Allah ya maka albarka.
Amin amin.
Na gode sosai, Allah ya baka mata ta gari.
Amin.
Dan kirki. Wannan na'am.
Yanzu inna, wannan takardar so nake ki ɓoye min ita a gurinki, ƙarƙashin kayanki za ki aje, saboda ni in na aje a gurina kar a samu matsala. Na san ku manya iya ajiya, yauwa, shi yasa ki aje a gurinki.
Da adani. Oh, ɗan boko kenan. Watan kai mai wayo. Watan a gurinka za ta lalace. Ni ku a gurina zan adana maka ita.
Sosai, to ai ku tsofaffi, ai ku akwai ku da adanar abu, shi yasa.
To ba komai. In Allah yadda zan ɓoye maka ita, zan adana maka ita.
To gogo. To gogo.
Ɗan albarka. Allah ya maka albarka.
Amin gogo.
Allah wallahi yau na yi farin cikin ganin wannan takarda.
Yanzu dai gogo, ɗau kayan nan aje a adana.
Wai wannan kayan nawa ne ni kaɗai ko ni da Shafa?
Na ce maki ke kaɗai banda ita, ita ma zan siyo mata nata.
Hey! Allah na gode maka. To mun gode, Allah ya saka ma da alheri. Mun gode sosai. Bari a je a yi ɓoye.
To, kawo na taya ki ko?
A'a. Yanzu fa ka dawo daga hanya kake ka gaji.
In ba ni ɗin ba, waye zai taya ki?
Haka ne, amma dai ka je ka huta.
To shi kenan. Bara na shiga na ɗan huta ko? Amma ke ma ki sauri ki tashi daga ranan nan, kin san dai ba na son ki wahala.
To. Wuce. Wuce ɗaki.
Shafa na Shafa ya na ji shiru. Ah,